Sani Wakili, ba za ka iya kare martaba da daraja ta Kwankwaso ba, domin ka kasa kare martaba da daraja ta mutanen Ungogo da Minjibir. Mutanen da suka yi dafifi, suka tsaya tsayin daka, suka zaɓe ka domin darajar Kwankwaso da mutuncin sa idonsu, suka tsaya suka zaɓe ka sau da ƙafa domin suna da yaƙinin za ka taimake su kamar yacce Kwankwaso yake koyar da magoya bayansa akan taimakon al'umma. Amma ka gaza, Sani Wakili. Wannan maganar da ka fito kana yi don ka nuna duniya za ka iya kare martabar Kwankwaso, ba za ka iya ba. Domin darajar Kwankwaso da martaba ɗaya ce za ka iya kare mai, shine ka yi wa al'umma aiki, al'ummar da suka yi dafifi suka zaɓe ka domin darajarsa da mutuncinsa. Don haka Sani Wakili, ba za ka iya kare martabar Kwankwaso ba. Ka zo ka fara kare martaba ta mutanen Ungogo da Minjibir, ka musu aikin da za su gani su yaba, ka musu aikin da za su gani su ma addu'a. Shine kare martaba da daraja ta Kwankwaso, ka kare martaba da daraja ta 'yan Kwankwasiya, ka kare martaba da daraja ta kanka. Da haka Sani Wakili, duk wannan maganganun da kake fitowa kake yi ba naka bane, ka ban mu da su, mu ne 'yan midiya, mu ne daidai da su. Don haka kai abin da za ka wa al'umma shine ka fito ka wa mutane aikin da za su gani su yaba ma, ba wai ka fito ka ringa magana akan wasu wanda mu ya kamata a ce muna musu raddi. Da haka Sani Wakili, muna ma fatan alkhairi, muna ma fatan ka gyara, ka dawo ka yi wa mutane aiki kamar yacce mutane suka tsaya suka ma aiki. Allah sa mu dace.